أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صل
على محمد وآل
محمد. اللهم صل
على محمد وآل محمد.
ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin iyawarsa da yardarsa ya gwada muna wannan dare na ranar Lahadi, wanda ya yi daidai da 18 ga watan Ramadan, hijira 1447. Mun haɗu a cikin tafsiri mu na Alƙur'ani mai girma mai taken At-Tanwir bi Suratin Nur, wanda tafsiri ne at-tartibi wanda muke yin shi kuma kowace rana kasantuwan tsayawan watan Allah, watan Ramadan. Yayan uwa masu mutunci, shi Alƙur'ani shine mai nasiha wanda baya algushu. Littafi ne da yake ɗauke da labarin mutanen farko, kuma ya yi daidai da mutanen farko da mutanen ƙarshe. Littafi ne da Allah yake cewa waraka ne ga abin da ke cikin zukata. Yana tamkar damana ga zukatanmu, yana rayar da imani, haske ne da shiriya. Littafin da Allah ya yarda ya zama kundin tsarin rayuwa na ɗan adam. Allah ya yi ma littafin shaida, ɓanna ba ta zuwa gabansa da bayansa, saukakke ne daga mai renon talikai. Duk wanda ya sa shi gaba zai jagorance shi zuwa aljanna, wanda ya bar shi a baya zai kora shi zuwa wuta. Yana iya zama wa hujja gare ka ga Allah ka shiga aljanna, yana iya zama wa hujja akan ka ka je wuta. Allah ya sa ya zama hujja gare mu, kada ya zama hujja akan mu. A jiya kaman mun zo ƙarshe-ƙarshen karatun wannan sura ɗin insha Allah, wanda wannan shine zama na 30, kuma ina ga da inayan Allah yau zai zama wa zama na ƙarke na tafsiri din Suratul Nur in Allah ya yarda. A karatun mu jiya mun ƙarasa ko lokaci ya ƙure muna inda Allah subhanahu wata'ala ke cewa idan kuka shiga gidaddaji, ma'ana gidajen da ba naku ba ne ko naku ma, ku yi sallama akan kawukan ku, gaisuwa daga gun Allah mai albarka kyakkyawa. Haka ne? Allah ya ce haka Allah yake bayyanawa, yake bayyana ayoyi gare ku dan ce ko cewa za ku hankalta ku gane akwai alkhairi ga dukkanin abin da Allah subhanahu wata'ala ya hukunta. Karatunmu na yau shine innamal mu'minuna allazina amanu billahi wa rasulihi. Allah subhanahu wata'ala ke cewa a taƙaice muminai, waɗanda ake kira muminai, ai alkamiluna fil iman, waɗanda suke cikakku a cikin imaninsu, allazina amanu billahi wa rasulihi, su ne waɗanda suka yi imani da Allah, shine mana su ne waɗanda suka yi imani da Allah da manzan Allah. Waɗannan su ne an muminai, sun yi imani da Allah da manzan Allah min samimi qulubihim, daga cikin zukatansu, ba kawai waɗanda ke faɗi a baki ba amma a zukatansu ba su gaskanta ba. Wa iza kanu ma'ahu ala amrin jami'in, Idan suka kasance tare da annabin rahama sallallahu alaihi wasallam bisa wani al'amari na haɗuwa, an gane ko, lamari ne wanda haɗuwa ake yi a yi shi, ka juma'ati, kaman sallan juma'a, wal a'yad, kaman sallan idi, wal hurub, ko wasu yaƙoƙi, wal mushawara, ko an haɗu ana shawara da waɗansu ayyuka irin na gayya. Dan Allah ka zauna kurum, wai me yasa kake haka? Da duk wasu ayyuka irin waɗanda kai dala matsacin kai matsacin, eh, to shikenan. Da duk waɗansu ayyuka waɗanda ake neman a haɗu a yi, to su munafukai gudu suke yi. Kuma a kowane lamari na duniya ko al'amarin duniya jama'a, shi munafiki za ka ga fejin da daga sai na ƙarshe man lawal su zo su gwada maka in ba ga wurin ba, daga ƙasa ne. An gane ko? Su munafukai a kowane lamari, duk wanda an munafuki ga al'amari, to za ka iske shi duk sanda aka haɗu ana neman a yi wani abu, a kowa yake yi. An gane ko? Yakan faku, ba za a yi wannan abin tare da shi ba, ko dai ya zo farko kamin a ƙare ya gudu. An gane? Ko dai ya zo farko kamin a ƙare ya gudu, ko kuma ya zama cewa ana cikin lamarin ya zama ya ba shi ba ne wannan ka ɗauka can ana cikin wannan sha'anin ya sulale ya tafi abinsa. Shi kullum munafuki yana da uzuri ga wayannan al'amurra. Don in aka zo wayannan al'amuran da ake so a zo a haɗu a yi, to shi baya zuwa, baya zuwa. A wannan yasa har Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam yayyabi wasu mutane a cikin kabilun Larabawa, yake cewa su suna yawaita lokacin jarabawa, amma kuma suna zamowa kaɗan lokacin rabo. An gane? Ita wannan kabila Annabi rahama yake cewa in ana cikin jarabawa duk kabila hituwa take yi, amma in rabawa za a yi, an zo rabon abu, baka ganin su. An gane ko? Ya ce suna yin kaɗan lokacin jarrabawa, amma in zai rabon wani abu kuma irin na ganima, sai a ba a ganin su, sai an koma ina wane, ina ba za mai je ni su ko wa'yansu ba ka ganin su lokacin jarrabawa, ana so a zo a yi a haɗu ai kaza, ba su sai lokacin rabo su kuma su zo. To haka ɗabi'u yake na mujtama. In Allah ya haɗa ko ta mu'amala da munafuki, to idan ana son a tura amalanke ta tafi gaba, shi jayewa ne. Ka gane ko? Ku kuna turawa, shi na jayowa. To ɗabi'an munafiki kenan. To su wayannan mutanen, kar ku manta can an yi maganan wayanda ke tafiya ana sallan juma'a su ji kiɗi, me ke da suna, su ji fatake su tafi, ko ba gaba ne? To haka in ana aikin gayya, an zo ana son a zo a yi wani abu wanda za a aiki ne na gayya ko ginin wani abu da na ci gaba, sai ka ji mutum ya zo ya ce, "Ya Rasulullah, ina da uzuri kaza." Wannan sai shi ma ya zo, "Ya Rasulullah, ina da uzuri kaza." Ce ka tafi, kana iya tafiya. Baka cewa annabi kana da uzuri, ya ce maka a'a. Ina ba ta fahimce ni. Ko kuwa wani al'amari ana so a je a wajen wani yaƙi, ko wani al'amari zai zo musulmi, an ce kowa ya haɗu, shi sai gaba zuwa. Wala'alla huɗu rashin halartanka rauni ne. Kun gane ko gane ba? Sanda aka kira irin wannan zaman sai ka ƙi zawwa, to kaman ka ba da gudunmuwa, wani nau'in saddu ne, kashe gwiwa ne. Ina ba ta bayyance ni, kashe gwiwa ne, saddu ne. To saboda haka sai Allah subhanahu wata'ala ke faɗin halayen mu'minai, su ne waɗanda in an zama a bisa wani al'amari jami'a na haɗuwa, juma'a ne, idi ne, yaƙi ne, shawara ne, aikin gayya ne, duk wani abu da ke so a haɗu a yi, to wayannan mutanen za ga su sun halarta kuma ba sa ɗagawa. An gane ko? Ba tare da izinin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi ba, zaka gansu sun yi cirko cirko. Shine Allah yake cewa me? Lam yazhabu hatta yasta'zinuhu.
Ba sa tahiya a lalaba sai kawai a gaba ga mutum ba ya tafi yanzu. A'a, ba sa tafiya sai sun nemi izinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yasta'zinuna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa alihi fa ya'zuna lahum. Suna neman izini ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi kuma manzon Allah sai yayi musu izini. Al-Qummi ridwanullahi alayhi cewa nazala fi qaumin, ta sauka a cikin sha'anin wasu mutane, kanu iza jama'ahum Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa alihi li amrin min al-umuri. Su sun kasance in manzon Allah ya tara su ga wani al'amari daga al'amurra, aw fil bi'sa, ko za a aika su wata tawaga haka zuwa wani tabaligi ko wani abu da ya kama da wannan, aw fi harbin, ko kuma wani yaƙi, kada hadarat, wanda yaƙin ya zo, ya tafarraqu na bigayar izini, sai su dinga waciya ba da izinin manzon Allah ba. Ko da aka dibawa kawai a masallaci, to da an ji an ce an jima kaɗan manzo Allah sai sana zai yi magana, kun sa akwai wata barazana, makiya na muna barazana, to annabi rahama zai magana, sai guda ya ce ma guda, yanzu yana tura ka wuri kaza. Ko da aka duba ya bi wata hanya ta baya tafi shi, ya tafi shi wallahi. A gane ko? To hali ne na nifaki, waye da duka halin munafuci ne. To fanahahumullahu an zalika, sai Allah ya hane su yin wannan. Sai Allah ce innal ladzina yasta'zinunaka, lalle wanda ke neman izinin ka kamin su tafi sai sun nemi izini, ya Rasulullah, ina so in tafi. Ulaika allazina yu'minuna billahi wa rasuli, wa'annan su ne wa'anda suke imani da Allah da manzon Allah. A'adahu mu'akkadan, Allah ya sake maido magana yana mai karfafawa, ala usulubi ablaq, a bisa usulubi mafi kai matuƙa, fa innahu yafidu, domin wannan yana fa'idantar da annal musta'zina, lalle wanda yake neman izini, an ga mu'minun, mumini ne, la mahalatan, ba makawa. Wa annal zaba bi ghairi izinin, lalle tafiya ba da izinin manzo sallallahu alaihi wa alihi ba, shi ko laysa kazalika, ba mumini ba ne. Tanbihan ala kaunihi misdaqan li sihhatil iman mumayyizan, wannan Allah ya zo da shi ya zama fadakarwa akan zamo miye gaskiyar imani da ingancin imani da kuma rarrabewa ga wane ne mai imani, ma'ana lil mukhlis anil munafiq. Wannan shi ke rarrabe mukhlisi wanda ka yi dan Allah da kuma wane ne munafiki. Fa iza sta'zanuka li ba'd sha'anihim, Allah ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi in suka nemi izininka ga wani ɓangaren sha'anin su, an ga ma yu'ridu lahum min al mahami, abin da ke gitto musu na wata muhimmin lamari, wa fihi aidan mubalagha fi tadayyiqin li amrin, shi ma wannan akwai matsawa, matsewa, ma'ana Allah ya kukunta abin bai sassafta shi ba. Sai Allah yake cewa waɗanda suka zama sun nemi wannan izini, an gane ko, ga wani sha'aninsu, ba haka ba mutlaƙan komi kawai, a ga wani muhimmin al'amarinsu, sai Allah ce fa azilli man shi'ita minhum. Ba a ce ko zo ba annabi mai izini, sai Allah ya ce ka yi izini ga wanda ka so daga cikinsu. Tafawidul li amri ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, an fawwala al'amari nan ga manzon Allah, shi an ka ba dama. Ina fata an gane, in ya so ya maka izini, Allah ne, in ya ce a'a, Allah ne. Kun gane abin nufi? Tunda Allah yake ce me ya ce fa azilli man shi'ita minhum, na an fawwada al'amari ga manzon Allah. To kuma wannan fawwada mai al'amari da aka yi, in ya ce maka ta yi, umarnin Allah ne. An gane ko? In ya ce gagga ta yi, umarnin Allah ne. Kamar yadda aka fawwada mai a wajen rabon fai'a da sauransu, Allah ya ce wannan kyautan mu ne, ka miƙa ko ka kame, an ba annabi wannan dama. Daman shi ne in an zo rabon ganima ya ɗaura raƙumi guda ya baka, ya keɓe raƙumi 100 ya ba wani, baka ce mai dame. Daman shi in kai yadda da wannan raƙumi, ka yadda da hukuncin Allah. In ka yi gunguni da Allah kake, bai zalunci. An ka gane kenan. Ba shi aka yi bayan da aka yi yaƙin Hauzan ne, ina ji aka yi yaƙin Hauzan, annabi rahama sallallahu alaihi wasallam wa ali lokacin su Abu Sufyan, ka to ka duba daga ba ita bace wannan. Irin su Abu Sufyan da sauransu sun zo, mu'allafat qulubuhum, wa'inda za a yi lallashin zukatan su, da ya ɗebo ɗiyan su Muawiya da tawagan sa Makka, an ka tafi wannan yaƙi ne.
Cikin yaƙoƙi na ƙarshe ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shikenan sai aka zo aka samu ganima, aka samu raƙuma masu yawa, jajjayen raƙuma da yawa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya kama rabo, ya kama rabo, ya kama raba wa mutanen Makka a matsayin wal mu'allafatu qulubuhum, yayi ta raba musu. Sai kawai wani ya koma gehe ya ce, kun gani ko, yanzu duk wahalar da mun kai da shi sun ka tau an koro shi mun ka amsai, yanzu kaga da daula ta kahu, yanzu kaga da yan gari sun ka tau su ya gaba ya gyale. Annabi Muhammad sai ya ce, yanzu ba kwa son su su tafi da dukiya ko ku koma da manzan Allah? Ai ni dai in koma da ku ya shi in ku mu'minai ne. Amma haka suka dinga tsegumi da gunguni da wa Annabi Rahama Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Su koyi na wasu al'amuran da aka fawwala mai sha'anin su, ba bukatan sai wahayi ya sauka akan rabon wani abu da annabi zai rabawa, ba buƙatar wannan. Ya isa ya wakilci Allah. Ka gane? In ya kamo raƙumi 100, ya ɗau raƙumi 100 ya ba Abu Sufyan, cur ya ba shi. Da zaur Abu Sufyan ya kuma ya buɗe baki ya ce, kayo ga wasu raƙuma. Ya ce Annabi Rahama sai ya murmushi, ya ce waɗancan Abu Sufyan ce ku ba ku kora ma Abu Sufyan wannan gehe, a fidda mai su gehe. Ya ce nauna ce naka na kora tafi. A gane ku? Sai wasu suka ce ya yi saurayi, ya ba 'yan garin su ya ƙyale su. To sai me? Ban ji ba? A ban ji, ban ga wurin. To wastaghfir lahum ko ka nema musu gafara. Qad nudiba ba'da al-izni, ko ba haka ba ne? An so wannan bayan izini, ma'ana bayan sun nemi izini. Fa in ista'azana, in yayi izini, walau li uzrin qusurin, koda da wani uzuri ne takaitacce, li annahu taqdimun li amri dunya ala amri dini, domin ai in kan nemi wannan uzurin al'amari ne na duniya, ko ba gaba ne? Shi ko abin da aka yi na hadaran manzo Allah al'amarin menene? Lahira. To duk sanda ko ka zo ana sha'anin lahira, ka zo ka ce wa manzon Allah kada da wani uzuri na duniya, ai ko ba zunubi ba ne, akwai ya kamata a ɗauke shi a matsayin yin sako-sako da mi da sha'anin addini. To dan haka sai aka ce kuma saboda shi annabi rahama na, to kun ma zo nemi izini, in ya mai izini ya nema mai gafara Allah. Dan mi yanzu sha'anin da shi annabi yake yi na mene ne? Na addini ne. Kai ko yanzu ka zo da wani sha'anin ka na mi na rayuwa. To ko an ma izini, to annabi ya nema maka gafara, domin shi kan shi wani dan sabka hanya ne, ba zunubi ba ne, amma a nema ma gafara dan faddala wani sha'aninka na duniya da kai akan sha'anin lahira. Yana fata fahimce ni, da faddala wani al'amari na karan kanka da kai akan tsayawa ga hidima gawa Annabi rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi. To sai me? Inna Allaha ghafurun, lalle Allah mai yawan gafara ne, li fardil ibad ko li furdatul ibad, ga sakaci tukka na bayu, duk wani sakaci da kuke yi, to Allah mai yawan gafara ne, rahimun, mai jin kai ga wanda ya tuba. An ga kun yake cewa nazala fi Hanzala ibn Abi Ayyash, wannan ta sauka ga Hanzala ibn Abi Ayyash, dan Abi Ayyash. Me ya faru wanda ya zo ya nemi izini? Zalika annahu tazawwaja fi lailati allati kana fi sabihatiha harbun. Shi yayi aure, da yayi aure sai zama daren da yayi aure, washe garin aurensa sai ga yaƙi. An gane ko? Harbi Uhud, sai ga yaƙin Uhud ya zo. Yana ango, daren ɗaya washe gari aka buga kugen yaƙin Uhudu. To fasta azana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ya nemi izinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an yuqima inda ahlihi, ya ce ya Rasulullah, ina so in tsaya inda amaryata da baya na cin muku. Ina ba ta fahimce ni. Fa anzalallahu azza wa jalla hadhihi al-aya, Sai Allah ya saukar da wannan aya. Allah ce fa azil liman shi'ta minhum, kai izini ga wanda ka so daga cikin su. Karamci na manzan Allah, sai ya mai izini. Fa aqama, sai ya tsayu inda ahlihi, gun amaryarsa. Summa asbaha, sai ya waye gari, wa junubun, yana mai janaba. Fa khadara alqitala, yazo wajen yaƙi, wasta shahada, aka kashe shi washe gari. Fa qala rasul sallallahu alaihi wa alihi, nan ne manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa, yanzu an wuce shafi peji guda rage muna yi ko? Okay. To sai manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi yace ra'aytul mala'ikata, na ga mala'iku taga tasilul Hanzala, tana yi ma Hanzala wanka. Da aka kashe shi a yayi kwana aure, ya wuce wajen yaƙi aka kashe shi, bai yi wankan janaba ba. Sai manzala sai sallama wa alihi yake cewa ya ga Hanzala mala'iku na mai wanka bima'il muzun, da ruwa na giragizai, fi sahaifin fidda, a cikin me yake da suna gidaunu na azurfa, baina sama'i wal ard, tsakanin sama da ƙasa. Fakana yusamma gasilul mala'ikatu, ana kimai take da gasilul mala'ika, gasil da ba'anan fa'il, an gane ko? Wasu na cewa gusailu da tasgiri a bisa ga ma'aunin fa'il, kamar rahim, an gane ko? Kamar ma'aunin rahim, gasil, ma'ana wanda mubalaga, wanda mala'iku ke yawan yi ma wanka. An bayyanta a cikin sahabbai ya aka ce ma wane ne mala'iku suka yi ma wanka? Shine Hanzala. Hanzala to saboda yayi kwana aure da dare, washe gari ya tafi jihadi, aka kashe shi akan hanyar Allah, ya shahada. Sai manzo Allah sai ya ce ya ga mala'iku na mai wanka, sai ke ce mai gasilul mala'ika. Ina fata fahimce ni. Akwai mutane da yawan da suka tsintsi irin wa'annan. Akwai ma wanda shi kusan yayi shahada bai taɓa sallah ba, kwata kwata bai taɓa sallah ba, saboda kan hanya aka haɗu, ya haɗu da tawaga Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Ya ce aka kira shi zuwa musulunci, ya karɓa. Ya ce kai ne, ni annabin ƙarshe ne, ina kiran ka zuwa ga musulunci, ka ce da ba a mota sai Allah, ni manzan Allah ne. Ya karɓi musulunci, ya taka tawagan manzan Allah sallallahu alaihi aka je wajen yaƙi. Cikin sabon farko, ɗiban farko aka fara kashe shi. Manzo Allah ce gashi ina ganin matan hurin ina suna rige rige zuwa gare shi, bai taɓa sallah ba. Kun gane magana? Shi da shiga shi musulunci da ya wuce ina aljanna, bai taɓa sallah ba, bai taɓa azumi ba, bai taɓa duk wata ibada ta wuce wannan imanin da ya yi a ranar da tafiyar da ya cikin tawagan manzan Allah da karon battan farko da an kai da shi, shi ɗaya aikin da ya duniya. Wala ka samu nan banan zamana ya wuce wani. To sai mai Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ko ka du'a ba'dikum ba'd. Kada ku sanya kiran annabin rahama yadda sashen kuke kiran sashe. Ana neman ladabi a janabi din manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa ina wayannan wawayen masu cewa annabi kaman kowa ne? A yanzu wanda aka cewa kar a kira shi, kar a saka kira ne kaman ko sashe da sashe, ɗaya da kai ne? Ba ɗaya da kai ba ne. Shi ba a kwala mai kira. Har Allah ya ce allazina yad'una min wara'il hujurat akasarhum la yaqilun. Wa'annan da ke kiran ka a bayan ɗakunanka ya manzan Allah, mai su ba su da hankali. Saboda shi a halaran manzan Allah sai sallallahu alaihi ana buƙatar mai a ladabi. Shi annabi ladabi ake masa. Gar ka saka kiran da kake yi wa ɗan uwanka, ya wane, eh lawa, an ga a shi annabi ya wuce wannan. Annabi da alkunya ake kiransa, ko a kira shi da makamin da Allah ya bashi, a kira shi ya Rasulallah, ko a kira shi ya Nabi Allah, ko a ce masa ya Abul Qasim. An gane? Da girmamawa.
Da yakana ake kiran manzon Allah, ba a zuwa a yi da faɗin kalmomi tsaye. An gane ko? Ba haka. Saboda haka Allah ya ladabtar da mu yadda ake yin ladabi a janabi din manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan shi ba irin ka ba ne, ƙarya ne. Ba yadda za yi annabi ya zan kama da mutane. Ya ba nan fahimce ne. In aka ce me da suna ni ba ayin da ke cewa illa bashar mislukum, wannan bashar din da ake magana ire-iren ku, wanda yake cin abinci, yayi bacci, ya ji gajiya, yayi rauni, yayi rashin lahiya, shi haka yake. Ka tantance ne mu da manzon Allah ta wannan ɓangare ne. An gane? Ta wannan ɓangare ne. Amma ba wai hakan yana nuhin yadda kake haka na bige na za a yi haka. Shi da yana tafiya girgije yana mai inuwa, shi da yana tafiya dabbobi da duwar watsu da bishiyoyi suna mai gaisuwa, suna assalamu alaika ya Rasulallah. Ta a'a za ka san ɗaya da irin wannan. Ya wanda ke zaɓaɓɓen Allah, halitta lamba ɗai, Alhaji, ko da wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya ya zan shugaban ƙasa, ai ka san kace kai da shi duk ɗaya na, ai ka dai san ka kai mara kunya. Saboda Allah. Ah, tunda na ga shi in zai zo garin su sai ai mai hadda bishiyoyi sai musu fenti. Ko ba ka ba ne? Kowa sai ya san cewa zai taho. Kai kowa shiririta. To bali annabi rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi, wanda mala'iku ke ma ke shirya ma fareti ba irin naka ba na bil adam. Ina ba za fahimce ni. To sai Allah ya ladabtar da mu yadda za mu yi mu'amala da hadaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa alaihi. Qala la tad'u rasulallah kama yaɗu ba'dakum ba'da. Kada ku kirayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda sashe kuke kiran sashe. Wa anil Baqir alaihi salam. An ji daga Imamu Baqir alaihi salam, amincin Allah ya tabbata ga Imamu Baqir alaihi salam. An ji ba? Qala yaqul, ya ce yana cewa la taqulu ya Muhammadu, kar ku dinga cewa ya Muhammad. An ga wala ya Aba Qasim, lakin qulu ya Nabi Allah, ko kuma ko wala ya Aba Qasim, la walakin qulu ya Nabi Allah, sai da ku ce ya annabin Allah wa ya Rasulullahi. Ana son a kira annabi rahama da wayannan sunaye da wayannan laƙubbansa na me? Nabi Allah da Rasulullahi. An gane ko? Wa fil manaqibi, ya zo a cikin manaqib, an Sadiq alaihi salam, qalat al Fatima alaiha salam, Fatima Zahra aminci Allah kan ta ce, lamma nazalat hadhihi al aya, da wannan aya ta sabka, hibtu, na ji tsoron Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wali an aqula lahu ya abata. Sai Fatima ta ji kawai tsoron take ta cewa manzon Allah ya baba, ya zama ta yi ma Allah laifi. Kun gane? Sai Fatima Zahra salamu alaiha ta ce, sai ni dinga jin tsoron faɗin ya abata, ya baba. Fa kuntu aqulu, sai Fatima ta ce, sai ni ci koma ina cewa ya Rasulullahi. Fa a'rada anni marratan aw sanatayn. Da Fatima ta ce wa manzan Allah ta daina ce mai baba, da aka saukar da ayan sai ta daina cewa ya baba. An ga abi duk ta daina ya abata, ta daina faɗin haka, sai tana ce masa ya Rasulallah. Ta ce fa arada anni marratan aw sanatayn, sai manzan Allah ya kau da kansa so ɗaya ko so biyu, aw salasa ko so uku. A ƙabala alayya, to bayan da ne so biyu ko so ɗaya ko so biyu ko so uku yana kau da kai, ina na ya fahimci na daina ce mishi baba. An gane? To fa aqbala alayya, sai manzo Allah fuskanto gare ni, ji Fadima. Fa qala, ya ce ya Fadima, to ya ke Fadima, innaha lan tanzil fiki wala fi ahliki, ki sani wagga aya bata sauka ba akan sha'aninki, bata sauka ba kuma akan ƴaƴanki, wala fi nasaliki, wannan aya ba ta magana, ba nauyi ne akan tsatsonki ba. Anti minni wa ana minki, Ke daga gare ni kike, ni daga gare ki nike. Innama nazalat fi ahli aljifa'i wal ghilza min al-quraish ashabul bazah wal kibr. Yace ai ayar ba da ke take magana ba, ba da ƴaƴanki take magana ba. Ayar tana magana ne ta ma'abuta jafa'i da kaushi na Qurayshawa, masu batsan magana, masu girman kai, waɗanda ke gwada mini girman kai suna ce mini ya Muhammadu. Da su Allah yake, ya Zahara. Faquli ya abata, Fadima, zan kice mini ya baba, ahbali qalbi, wannan yafi soyuwa ga zuciyata, in ji ke ce mini baba, ke na fi son in ji haka gare ki ya Zahara, da ki ce mini ya Rasulullah. Mun ji wannan? Wa arda lirabbi, Fatima, ki dinga kira na baba, ya fi zama abin yarda ga Allah. A nan akwai wakfa. Hukuncin ambaton manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi da baba da ya Rasulallah, sai da Annabi rahama ya fayyace mu Fadima Zahara, ko bai fayyace mu ba? Ku faɗa mini, ya an kai Annabi ba a gado ne bai faɗa mata ba? Sai wannan bakon haure Abubakar shi ɗai zai zo ya ce mana ba a gado Annabi, Annabi ya gaya mai. Idan ba a gadon Annabi, wazifan ilimin hakan, hukuncin wannan wa ya shafa? Su biya shafa, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi da diyar shi Fatima Zahra. In ayat ta sauka akan haka, to su bi take magana. Ina ba ta bayyance ni, domin ita ɗai ce ɗiya ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ɗai ne mahaifi ga Fatima Zahra. To in Allah ce ba a gadon sa, wai kamata ki san wannan ayat? To in ko bar duniya bai faɗa mata ba, saƙon Allah ya isa? Ta ƙaƙa za ku cewa wai Annabi ya bar duniya ba a gadonsa, Fadima ba ta san wannan fikihu ba? Har Fadima kuma ta zo ta ce tana gado a saboda mara kunya tsagera mal'uni wai ce ba ta gado, kuma wai yayi gaskiya. Haba jama'a, anya mai imani zai wannan? Mai imani zai wannan? Idan ka so kasuwa, ka je ka sayo wani abu, ka sayo wani abu da kuɗinka, ka sayo wani abu da kuɗaɗenka, kai ka sayo shi, sai ka haɗu da Fatima Zahara salamullahi alaiha, sai Fatima Zahara ta ce maka wannan abin mallaka ta ne. Da Allah ya zaka yi? Me ya zaka? Tambaya nake yi, me mai imani zai yi inda ya je da kuɗin shi ya sayo abu a kasuwa, sai yana ta hey kawai sai Fatima Zahara sallallahu ta haɗu da shi ta ce mai, kai malam, malam, wannan ragon nawa ne. Da Allah ya zaka yi? Zaka ce ta kawo shaida? Wal iyazu billah. Zaka ce ƙarya take? In haka ya faru, kayi imani? In ka ce ƙarya take, wa ka ƙaryata? Don ba yanzu gashi ya ce Fatima anti minni wa ana minki, ke kina daga gare ni, ni ina daga gare ki. Ba shi ne lokacin da wannan sahabin ya yi laifinsa ba, ya ji cewa abin da ya yi ya yi kasassaɓa, Allah zai kama shi, ya je a cikin sariyar masallaci ya ɗame kai ne da ya bai jabau har ya giya ta yi saura, ya rantse da Allah ba mai kwance shi sai manzan Allah. A lokacin manzan Allah baya nan. Sai Fatima Zahara ta zo ta ce bari in kwance kai, ce na yi rantsuwa da Allah babu wanda zai kwance ni sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Da manzan Allah ya zo aka bashi labari, sai ya ce ma wannan mutumin, me ya hana ka bari ta kwance ka? Ashe baka sani ba Fatima bada'atun minni, baka san Fatima tsoka ce daga wani ɓangare na ne ba? Ma'ana in ka ga Fatima ka ga Muhammadu Rasulullah, kwabo da kwabo. Muna fahimta jama'a? To yanzu in aka ce yanzu an zo an yi samu hila saɓani, saɓani na fuqaha, a ɓarayi ɗaya ko ta faqihiya sunanta Fatima Zahara salamullahi alaiha, a nata mazhaba ana gadon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa alaihi. A ɓangare ɗaya kuma akwai wani faqihi, Shi wannan faqih sunansa Abubakar ibn Abil Quhafa, shi ko ya ce ba a gadon annabi. Kai mazhaba wa zaka bi? Amma haka fa zaka ga basalafi saboda rashin kunya da tsageranci, saboda su 'yan iska ne, za su ce wai a haka wai Abubakar adda gaskiya. To in an ka samu saɓani mutum biyu, ɗaya adda gaskiya, ɗaya bai da mi, ɗaya bai da mi. In kuma Fadima ba ta da gaskiya, waye bai da gaskiya? A wadda a waɗi dai. In an ka tabbatar da cewa Fadima Zahara ba ta da gaskiya, wane ne bai da gaskiya a zahiri? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa alaihi. Wannan zagin annabi rahama ne salafawa ke yi akan kadiyar wa gado. Ya ji mutum don rashin kunya, kai wani muzu zai kaje yana cewa wai amma ai abin da ka faruwa ita abba ta da gaskiya. Kai wai babanta ya gaya mai, ya an kai babanta ya gaya mai hukuncin da ba nashi ba, ita da ya shafa bai gaya mata ba. A nan lokacin da Fadima ta dinga jin ɗar na ta cewa manzan Allah ya abata, ya abata, ya baba, da ya ji ta ƙaurace ma da tana ce mai ya baba, wanda Allah ya saukar da la taj'alu du'a rasul ko bainakum ka du'a ba'dukum ba'd. Da ta ji haka automatically sai ta daina ambaton shi da ya baba. Sai kawai annabi rahama ji Fadima ta canza harshe, sai tana ce mishi ya Rasulullah. Ta ce sai ya kau da kai so ɗai ko so bi ko so uku. Sai rana ya fuskanto ta ya ce mata ya Fatima, abin da ya soyuwa garin ki ce mini ya baba. Wagga aya bata sauka akan ki ba, bata sauka akan ƴaƴanki ba, ta sauka ne akan ahlul jafa'i. Billahi alaikum malam, in annabin rahama bai ɓoye ma Fadima wannan hukunci, ina wa magana gado wace ta yi hadari? To amma ita ta bata santa ba, sai daga baya aka mata mufaji'a da ita. Wai da Abubakar ba kwan haure, wai shi san annabi ba a gano annabi, wai ɗan manzo Allah ba san ba a gano annabi ba, kuma ku ce dole mun shiru, wai ba mu ce mu wannan dajjal ne. To in wannan ba dajjal ba ne, wai dajjal? Ka ƙaryata Fadima Zahara in kira ka as-siddiqu qad dalaltu idan wa ma ana min al-muhtadin. Wannan zagin Allah ne, sukan Allah ne da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya wani zai ƙaryata Fadima kuma ka ce mai as-siddiqu? Ina gaskiyar mai ƙaryata Fadima Zahara? Wanda ya ƙaryata Fadima, mun gaya muku kai tsaye manzo Allah ya ƙaryata, sha au aba, ya so ko ya ƙi, ya ƙaryata annabi rahama sallallahu alaihi wasallam. To saboda ka sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya wa diyarsa, ya ce ki dinga ce mini ya baba, ahba li qalbi, shi an mafi soyuwa ga zuciyata, wa arda li rabbi, shi fi yadda a zama abin yadda ga Allah.
Sai Allah ya komo zancen waɗancan mutanen nan masu zarewa in ana aiki. Allah ce qad ya'lamu Allahu allazina yatasallaluna minkum.
An ga liwaza, lalle Allah ya san waɗannan da ke sulale wasu suna bi ta baya su faku in an haɗu wajen aikin gayya, ko an zo za a yi yaƙi, ko a wajen sallah, ko wasu ayyuka in za a yi, sai su bi ta baya su raɓa su sha take su su. In kaga sun tsaya, rabo za a yi. Sai Allah ce ya san waɗannan irin jama'a daga cikin sahabbansa waɗanda allazina yatasallaluna minkum, masu sulalewa su fita, ya kharijuna qalilan qalilan min aljama'a, kaɗan kaɗan suke tafiya su. Ba dama in za a yi guda a wata guda ya ce ni zan ɗaga, to ba su tashi tare, su ce yana ɗaga shi a kwana, in an jima ko da aka shi masa ya bi shi. Saboda in mutum bai sun ga tashi, ai ganin su ake yanzu kamar wannan wurin, in mutum bai sun tashi ai za ga adadin ko, to sai mutum guda ya tashi kewaya ya taya tsaye, an jima kamin ka ankara ba kowa wajen. Haka suke manzo Allah sai sama Allah ce ya san irin waɗannan masu wannan halin. Liwaza waɗanda ke zuwa suna laɓewa shine malawaza bi an yastatiru ba'dhum bi ba'd, sashen su yana koyuwa da sashe, sai ɗaya laɓe da ɗaya, an ga hatta ya kharuj, har ya fita, aw ya luz bi man yu'zan, ko ya laɓe ga wanda ya nemi izini. Wani ya zo ya ce ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ina da uzuri. Aha, to wani ya ce gidana babu, ban ba dabbobi na ruwa ba, ko ya ce haka ne baro gidan nan ko moɗa ɗaya babu na ruwa manzo Allah. To yanzu ba ya nemi izini ba ɗaya an ce ya tafi, Sai yana tashi, sai shi ma ya tashi tare da shi. Kun gane? Ɗai ya nemi izini, amma mutum suka fita biyu, sai ya raka shi, sai su fice wasu. Shine sai ya laɓe da wanda aka yi ma izini, fayan taliqu ma'ahu ka annahu saniya ko tabi'ahu, kaman shi yana mai bi gare shi ne, tare suke. Sai Allah ce falyahzar allazina yukhalifuna an amrihi, su tsarce su kya waɗanda ke saba ma umarnin manzon Allah. Akwai haɗari. Wanda annabi rahama zai cewa a bari su ki bari, waɗanda manzon Allah zai ce a yi su ƙi yi, Allah ce su tsarce. An ga an tusibahum fitnatun, kada wata fitina mihna fi duniya ta same su, ko baliya musiba ta same su a duniya. Duk wanda ya ƙi yadda da shawara, da daidai da shawara wadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya baka ki, sai kai nadama akan ta. Akwai wani sahabi da ya zo cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sauke Qur'ani duk ko kwana ɗaya ne ina ci ran. Annabi ya ce a ya ƙara. Haka aka yi har sai da ya koma kai da wani adadin kwanan matsatsu. Ya ce ya rage, ce a bashi aka ce ta yana nan. Sai Allah ya bashi dogon rayuwa, ya tsufa, karatu yana mai wuya. Ya riƙe alƙawari da wa? Kamar alƙawari da manzan Allah, duk kwana kaza zan sauke Qur'ani. Yanzu sai koma yana nadama, har yana faɗi da dai sadda manzan Allah ce mai ya ƙara, da ya ƙara. Yanzu aiki ya mai yawa, karatu yana mai wahala, kuma gashi can lokacin ƙarhinsa ya tunkimo aiki. Annabi yana ce mai ya ƙara, ce a an ka ce mai tafi. Saboda haka in kana saba ma umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to dole ne ka haɗu da musiba. Na alƙawari ne na Allah, ba mutum ba ne adiyan, shi yana gani har hanji, yana ganin abin da baka gani. In ka ce za ka ce da ka tafi, to ka ja burki, wance kayanka. In ko ka ce sai ka tafi, wallahi ba ganin mai kyawu. In ya ce muku a zauna, to a zauna. Idan ka ce a'a, kai ba za ka zauna ba, to ka tafi, wallahi ba ka ganin da kyawu. Ba a taɓa saɓa wa manzo da sai aka yi nasara ba a addini ko ga al'amarin duniya. Dan shi masanin biyun ne, ya san addini, ya san duniya. Babu wani hujjan Allah alimun bi shay'in wa jahilun bi shay'in. A ce wai wanga hujja Allah ne, masanin wani abu, jahilin wani abu, hasha wa kalla, wannan baya faruwa har abada. Ina fata fahimce ni. Daga duk wanda a hujja Allah, to yana da wannan baiwa da Allah ya yi masa. In ya baka shawara, in ka bi, baka da na sani, baka da na sani. Ina fata fahimce ni. To sai Allah ce su kyawo inda ke saba ma al'amarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, an tusibuhum fitnatun, wata mihina fi dunya ta same su, ma'ana baliya, aw yusibuhum azabun alim, ko wata azaba mai radadi ta same su. Qala alqatl, tana iya yiwuwa ma aka shiga ya zama wannan saba wanda ka yi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama sila na aka kashe mutum, ya ka haɗu da haɗarin da zai zama wa ajalinka. Mun ji wannan ko? Wa fil jawami an sadiq alayhi salam qala yusallitu alaihim sultanun ja'irun. Duk irin waɗanda ke saba ma umarnin annabi rama, ana sallada musu wani shugaba ja'iri, an ga au azabun alim, ko kuma ya haɗu da wata azaba mai radadi fil akhirati, a ranar kiyama. Daga saba wa annabi, shi Allah ya gwama biyayya shi da da'a shi da da'arwa da da'ar manzan Allah. Da aka yi ma annabi da'a kai tsaye yi ma Allah da'a ne, saba ma manzan Allah kai tsaye saba ma Allah ne. Ina fata fahimce ni. Ya zo a cikin Kafi ko anhu alayhi salamu, menene fitinatun fi dinihi aw jara aw rajatin la ya'juraha Allahu alayhi. Yace abinda aka nuni ya haɗu da fitina a addininsa, an gane ko? Ya haɗu da fitina a addininsa, ko ya haɗu da wani kunci wanda Allah ba zai bashi lada akan wannan kunci ba. Kasan mumini in ya haɗu da kunci, to kamar Allah yana ma mumini hakan ne dan ya yafe mai wasu zunubansa, kada ya kama shi da laifi a lahira. Shi wanda yake mumini, tun daga duniya Allah yake mai hisabi, ma'ana da ke da wilaya yana samun hisabin shi ne a duniya. In kana mumini, in ka yi laifi, sai Allah ya aiko maka wani bala'i, wai ko wani rashin lafiya ya takura ma. Wannan takura Kamar azabar ka ce ta lahira Allah yake maka a duniya. Saka sadda zaka mutu zaka zan cewa ran kiyama laihin nan da kai ma Allah ya gama yi maka azabar shi. Abin da ya rage in ka tafi barzahu, lokacin mutuwa ka samu dagat da lokacin rayuwar barzahu an kare, kiyama na tashi zaka tashi kai baka da laifi, dan Allah ya girmama ya maka azaba shuɗi biyu. Ina ba ta fahimce ni, ba zai yi wa gaba ga mumini ya azabtar da shi kabari, an gane, a rayuwar barzakh kuma ya azabtar da shi ranar kiyama. Allah bai mumini haka. Kafiri ne zai samu azaba a rayuwar kabari, ya samu azaba a alkiyama. Ina fata an fahimce. To sai me? Sai Allah yake cewa ala ko ala inna lillahi ma fi samawati wal ardi qad ya'lamu ma antum alaihi. Ala, ku saurara, inna lalle ne lillahi mulkin Allah ne, ma fi samawati duk abin da ke cikin sammai na Allah ne, wal ardi da abin da ke cikin ƙasai na Allah ne. Qad ya'lamu, kuma lalle Allah ya san ma antum alaihi, abin da kuke akan sa, minal mukhalafa wal muwafaqa, inda kuka saba wa manzan Allah, Allah ya sani. Inda kuka yi muwafaqa da manzan Allah, Allah ya sani. Wan nifaq wal ikhlas, Allah ya san munafuci da ikhlasin ku. Wa inna ma aqadda ilmahu an ga bi qadarin, Allah ya kaddara iliminsa da gwargwado litta'kidil wa'di, an ga dan ƙarfafa alƙawalin yawman yurja'una ilaihi, ran da za su koma zuwa ga Allah, yurja'ul munafiquna ilaihi lil jaza'i, munafukai za su koma zuwa ga Allah dan sakamako, aw lil iltifat, ko wannan a bisa ka'idan balaga da ake kira al iltifat. An gane wata ka'ida ta balaga tana yi ana magana da mutum ɗaya sai a koma da mutum da jami'i, shi ya kira al iltifat. To ya ce wa kullu murad, dukkan su abin nufi ne. Fa yunabbi'uhum bima amilu, in so koma ma Allah, Allah zai ba su labari da abin da suka aikata. Wallahu bi kulli shay'in alim, Allah game da komi masani ne, ma'ana la yakhfa alayhi khafiya, wani abu mai koyuwa baya koyuwa ga Allah. Fi sawabil a'mali wal majma, ya zo a cikin sawabul a'mal da kuma al majma. Wannan ya ce aya na ƙarshe a wannan sura din insha Allah. An Sadiq alaihi salam, an ji daga Imam Jafaru Sadiq alaihi salam ce hasinu amwalakum wa furujakum bi tilawati suratin Nur. Imam ya ce ku kare dukiyanku da farjukanku da karatun suratin Nur. Ma'ana karanta ta yana zamowa garkuwa ga addini, yana zamowa mutum garkuwa daga farjinsa. Sai me? Wa hassinu biha nisa'akum, kuma ku tsare matanku da ita. Fa inna man adamana qira'ataha, ita wannan sura mun gama karatunta a tafsir ɗinta yau ko yanzu nan, wanda ya dawwama akan karatunta fi kulli yawmin, a kowane ini, aw fi kulli lailatin, ko a kowane dare, summa an gane ko, lam yazni ahadun min ahli baiti abadan, ɗaya daga iyalan gidan ba zai yi zina ba har abada, hatta ya mutu, har ya mutu. Fa iza huwa mata, idan kuma ya mutu, shayya'ahu ila qabrihi 70,000 malaku, mala'iki 70,000 za su rake shi, kullum yad'una, kowane su suna mai addu'a, wa yastaghfiruna Allah, suna neman mai gafara, wa yastaghfiruna Allah lahu, suna neman gafara Allah garai, hatta ya da kula fi qabri, ya shiga kabarinsa. Wa bil kafi, wannan yana daga cikin kenan me yake da suna fadalan da ke da kwai ko tattare ga wanda ya dawwama akan karatun suratul Nur, wanda yake zai ɗauke ta a matsayin lazimi ya yi ta karantawa, ya ɗauke ta lazimi yaumiyan a cikin ini ko a cikin dare, to Allah zai mishi wannan. Waɗannan suna daga cikin abin da ake kira ƙa'ida na man balaga. Yanzu akwai wata duniya da muke ciki ta tashkik, ta wani ilhadi da yake zuwa na tashkik. In aka ce wa mutum in ka yi azumi kaza Allah zai baka ladan annabi kaza ko mala'iki kaza ko abu kaza, sai mutum ya ce ai ba zai yi ba. Yanzu wannan duniya muke ko ba ka ba ne? Abun da yasa waɗanda suke faɗin wannan, na farko dai jahilai ne, ko da su simfantu da sunan ilimi, domin daidai da ɗan adam yana da wasu hanyoyi da kake iya ba da dala 40 Su jayo ma miliyan 20. In ƙarya ne ko ƙarya ne? Haka ne ko ba haka ba ne? Mutum nawa ya je ya yi loto? Wani misali zan baku. Ko ya yi kosu kosu, ko ya yi wani abu da dala 40 ya ci miliyan 20. Wannan ɗan adam ne. Yanzu Allah ya gaza da baiwashi da karamcinsa da duk isasshe da bai ya tsoron ƙarewa ga taskatai ya yi maka haka, kuma sai ka yadda shi Allah yana inda zaton bawa. Yadda kake zaton bawa, bawa yake zato ga Allah, to haka Allah yake gare shi. Duk sanda ka zama kai tafa'ul ɗin alkhairi a rayuwanka, za ka ga alkhairi. Kun san fatanka kanshi addu'a ne ga kanka. Duk da ke wayuwar gari kullum kana kushi ga Allah, kana cewa bai baka, bai ba baka, kai abin da za ka yi. Kana ta hararar mutane a unguwa, kana ga kowa na yi ba da kai ba, dan ni a'a, fatanka ne kai kaga bai ma bai yi. Amma duk da kake da fata ga Allah zai min, zai min. In shi ɗaya ce ba ka da jari, ce zai min, wallahi sai ya yi ma. An fahimce ni? To in ka ƙaryata irin wayannan, kana so ka kwatanta Allah da wa? Da kai. Ma indakum yanfadu wa ma inda Allah baqi.
Abin da ke gun ku yake karewa, amma abin da ke gun Allah wanzaje ne. Wa ya san me ke cikin taskar Allah? Wane ne san abin da Allah ya iya yi da wanda bai iya yi ba?
Shi muke so mu sani. Sai ka gaya mana mu yadda. In ka iya ka faɗa mana ga abin da Allah ya iya yi a kyauta, ga kuma wagga kyauta ta yi yawa ma Allah bai iya irinta, to sai mu yadda in an ce ma wanda ya yi ibada kaza Allah zai bashi ladan kaza, mu san Allah ba zai bashi ba, dan ka ba mu burhan, hujja. Amma in dai wannan ƙwaƙwalwa ne, ai duk mulhidai haka suke yi. Ra'ayi ne na mulhidai yanzu. Mulhidai ne ke ganin wannan, wanda ka ganin ba wai maganan wanda ya yi wata ibada ta ya nizimci wasu aurad ba, Allah ya mai wa'annan ni'imomi. Har da sallar da kai mulhidin ne na ganin Allah bai baka lada ba ma Allah. Haka ke cewa ko ba ka suke cewa ba? Ba ma Allah suke cewa. To wa'annan ababuwa ya jama'a suna daga cikin abubuwan da in sun ka zo maka ka yi imani ka aikata, to Allah yana inda zaton bawa, kuma tabbas Allah zai maka haka. Dan ba wanda ya san rundunar Allah sai Allah. Waɗannan mala'ikun suna nan. A ce in ka yi kaza, Allah zai halicci mala'iki 70,000 su dinga yi maka roƙon Allah har zuwa ƙarshen rayuwanka. Duk abu ne wanda Allah yana yi, ba wanda ba mustahili ba ne ga Allah. An gane ko? Amma jahilai ɗan jumudi su masu fahimta haka, saboda suna ganin cewa akwai abin da Allah ba zai yi ba, wani bonanzan da Allah ba zai ba da irin ta ba, ta yi yawa Allah ya ba da, yalla in ya ba da abin zai kare. Mun ji wannan ko? Mu cike da wannan riwaya da take da alaka da ita wannan sura ne. Wa fil Kafi anhu alaihi salam, an ya zo daga cikin Alkafi Sharif daga Imam Jafar Sadiq alaihi salam yake cewa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: la tanzilun nisaa bil ghuraf, kar ku aje mata a zauri, wala ta'limuhunna alkitabata, kar ku koyi sanar da su rubutu, wa allimuhunna almagzala wa suratul nur, ku koya musu zare da suratul nur. Me wannan aya ana rigima akan ta? Wannan riwaya ana rigima akan ta. Wannan riwaya na taɓa magana akai, ban yalla ba zan iya tuna a wani karatu ne. Na yi wani karatu musamman akan wannan, hususan akwai inda waɗansu ke sukan wannan riwayan saboda rashin me fahimtar su akan ta. An gane? Wannan tana magana ne a wani zamani wanda waɗannan ababuwa suke da hudura. Ba wai addini ya hana a koyawa mace ilimi ba ne. Wasu na kafa hujja da wani cewa addini yana hana ma mace neman ilimi. Ba haka ba ne. An gane ko? Ba shine abin da ake nufi ba. Wannan illan hakan shine a samu kandagarki na hana yaduwan barna.
Yaɗuwan ɓanna. Nan da yake cewa la tanzilun nisa bil ghuraf, zaure. Kun san zaure? Ah, me zaure? Shigowa ce da ake yi bakin garka. Tana da ƙofa ciki, tana da ƙofa waje. Wace addini ya hana a aje mace irin wannan wuri, gidansu ne ko? Sai a ce ɗakin ta nan yake. A hana akai ta ƙure, akai ta ƙure gida. Kun gane abin da ake nufi? Ko kai ta ƙure gida. Shine abin da riwayar take nufi. Wannan koyar da rubutun da ake nufi ba wai yana nufin barin mace jahila ba ta iya rubutu, ba ta iya karantawa. A'a, wannan wani magana ne ake yi na abin da yake a baya na hanyoyin sadarwa na da, irin waɗanda ƙawada ke amfani da su. An san ƙawada? Ƙawada larabci nake muku, amma da Hausa na ce mai kalwani ko kawali. Me kawali? Eh, eja. Wancan lokacin babu wannan, yanzu wannan ta kashe musu wannan kasuwan, ba su da kasuwa yanzu ba musu. Malam tarwa ba gaba ne, ta kashe musu wannan kasuwa din, babu ta. To saboda irin wannan muwasala na addini yake magana akai, sai ce allimuhunna al-magzal, ku koyar da su sana'a nazari, wa suratul nur, ko kuma ku koya ma mata suratul nur, tana ƙara musu imani da iffa. Wannan shine abin da wannan riwayar take nufi. Amma akwai karatun da na riwayar na musamman, man ba zan iya tuna a cikin wa'in mai karatuka ba ne, sai abubuwan ne da yawa. Sannan daga cikin illoli na, in na yi karatu na tafi shikenan, ban sake sauraron sa, na tafi ke. Shi yasa wasu lokuta in aka wasu karatuka na ne kan yi ma mamakin su sosan gaske in na ji su. Ban cika in yi karatu in zo in zaka irin wai da wasu ke su kunna su a ban ni, in na tafi na tafi ne shikenan. Ina ba zan bai ce. To wannan shine ƙarshen wannan karatun namu na suratul Nur, wanda muka yi alƙawarin yin rubutu a kansa. In waɗanda kuke tare da ni za ku yi la'akari da akwai wuraren da nake tsayuwa da tafsiri ɗin da yin bayanai, an ga wasu wurare kuma za ku ga ina naƙalowa ne. To irin waɗanda ayoyi ne yanzu da muka rufe da su, ayoyi ne da ba su buƙatan wani bayani daban idafi, an gane? To sai in dogara da wani littafi a nan. Amma waɗancan ayoyin na baya tun farko da muka zo da su, waɗanda suke da wasu bayanai idafi wanda ba zan same su a wasu tafasiri ba, waɗannan su ne na tsayu da yin bayani a kansu. Kuma duk da haka na taƙaita, hususan da muka zo magana akan qadiyyar ifk. Qadiyyar ifk na taƙaita ne dan jin tsoron a ƙosa. Inda karatunmu ne na bayan azumi, to da ban san zama nawa zan yi ma wannan ƙadiyan ba, saboda kun ga shi ai akan tahi ne sai sati a dawo ba a gajiya. Amma wannan sai zama kullum ne, dan ta same mu cikin watan Ramadan, wanda shi kuma kullum muke yin karatu. To in na ce kullum za mu ci gaba da wannan tahlilin wa'annan riwayoyin, za a kosa. Shi na ji tsoron kosawa, wannan ya sa ni saukan gaggawa, ba wai dan na warware duk abin da ya kamata in warware ba kan kadiyar ifk, ban warware ba, ban zo inda nake nuhi ba. Inda zan bi wannan kadiyan da har yanzu abin da muke yi kenan, kuma yalla da kun gaji. Ina fata an fahimce ni. To wannan ya samu ka da ka yanzu duka dai a garga gurguje dai, karatun ya kakkare a cikin zama nawa? 30. Allah ya karɓa muna, Allah subhanahu wataala ya dora muna sama mizani. Abinda muka yi kuskure Allah ya dafa muna, ya ba mu iko mu gyara. Abinda muka yi daidai Allah ya dora muna shi akan mizanin mu. Ina ga kamar lokaci ya kawo jiki, kuma da yake yau bayan minti 30 akwai tambaya da ansa da nake yi online. Saboda haka insha Allah bayan na sauka layi zan dawo kan layi in Allah ya yarda. Saboda haka in akwai masu tambaya ɗaya a zo da ita dan in tashi da wuri insha Allah, saboda zan koma hawa layi a jima kaɗan. In akwai mai tambaya mutum ɗaya bai yi tambayansa, in babu sai mu yaɗa. To ina ji.
Mata ɗaya, mata biyu zuwa uku. Wajen
Yana tambaya wanda ke da mata biyu zuwa uku, ya yake shirya musu wurin kwana? Kama a shirya wurin kwana, yi musu shigofa ko rabon kwana?
Ɗauki kwana ɗaya ko biyu.
Yana tambaya wanda yake da mata ɗaya wajen rabon kwana, kwana ɗaya ɗaya zai yi ko kwana biyu, haka ne ko ba haka ba ne? Ittifaq ne wanda ake yi a tsakanin su family ɗinka, cewa in ka ɗauki kwana bibbiyu an muwafaka akan shi kenan, bibbiyun za a yi. Amma ku sani, mu yanzu rabon kwanan da muke yi na al'ada ne, na al'ada ne, ba na addini ba ne. Domin shi rabon kwana na addini, a sati 4 aka raba maka sati, an raba ma sati gida huɗu ne. In an ka raba sati gida huɗu, kwana nawa nawa kenan? Eh, a'a, ɗaya ɗaya. An raba sati gida biyu. A to ku yi haƙuri, an raba shi gida biyu kenan, kwana huɗu huɗu, haka ne ko? To kowane mutum an yadda maka ka auri mata nawa? To kaso ɗaya na sati, in kana da mata guda, cikin kwana 4 kwana guda a haƙƙinta, kwana 3 naka ne. In kasuwa zaka, babu ruwanta ka kwana. In tasha zaka kwana, babu ruwan cikin kwana 3. Sai bayan kwana 3 in ka koma ɗakinta. Kun gane? Wannan shine ka'idar rabon kwana. Dan mata huɗu gare ka yanzu, kai kuma ka bar gibi, kana da mata ɗaya, babu uku ko? To wancan ukun naka ne, ba nata ba ne. Ita guda gar cikin kwana 4 kenan. A sati kwana nawa gare ta? A kwana 2 ma. To in ka yi mata biyu, kowace su a kaso na farko kwana 4, kowace na da kwana ɗaya ɗaya ne. Wancan kwana 2 naka ne. In ka ga dama ka koma gidan ɗayan ka yi kwana 2, ba ruwan wancan. Wannan shi ne ƙa'ida addini. Duk inda ga dama ka yi da shi. A dariya kake yi? Gwamna, gwamna, ka ɓata mana karatu. Wallahi gwamna ya ɓata karatu mana. Gwamna, ka ɓata mana karatu, ka sa dariya sosai. Da na yi fuska. Eh, gwamna ya ɓata karatu wallahi. To kun gane ko? Kenan in kai mata uku, a cikin kwana 4 na farko suna da kwana 3, kwana guda naka ne. In masallaci zaka, in tasha, in kasuwa, babu ruwansu. A wannan kwanan guda naka ne. Sai ka ƙarasa shi. In ka kuma dama wannan kwanan, duk inda ga dama, ɗakin da ka ga daman mai da shi, ka mai da shi, hakin ka ne. Kun ga yanzu kenan nace muku rabon al'ada muke yi, ba na addini ba. Kun gane? Wanda ya mata huɗu bai da lokacin kai ne, shi kenan. Khalas. Sanda ka kwana ɗaya nan, ka kwana biyu nan, ran na uku nan, ran na huɗu nan, haka ne ko? To rana na huɗu na kewayon na biyar haƙƙin wannan ne, kai baka da lokacin kanka. Kun bai ni? Baka da lokacin kanka. Saboda ka wanga rabon kwana da muka yi na al'ada ne, ba na addini ba ne. Cewa mai mata biyu in ya kwana nan, dole gobe ya kwana nan, a wannan al'ada ce, ba addini ba ne, ba tsarin addini ba ne. Yana ba za mu je ni wa sallallahu ala Muhammadin wa ali baiti tayyibin tahirin.
اللهم صل على محمد.